A ci gaba da samun tagomashi na komawa jam'iyyar APC da da dama daga cikin jam'iyyu a ƙasarmu Najeriya da jihar Kaduna ke yi. A ranar Juma'an nan da ta gabata, wanda ita ce 20 na watan 2 shekara ta 2026, tsohon ɗan takarar kujerar Majalisar Tarayyar Najeriya a ɓangaren ƙaramar hukumar Chikun da Kajuru, mai suna Honorable Adekunle Oluwafemi OA, wanda ya tsaya takara ne a jam'iyyar Labour a wancan lokacin, inda a wannan rana ta Juma'a ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC tare da sauran magoya bayan sa rankatakaf. An gudanar da wannan gagarumin taro a mazaɓar Yalwa da ke ƙaramar hukumar Chikun, taron da ya samu halartar da dama daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC da kuma rankatakaf magoya bayan Honorable Adekunle Oluwafemi. Bayan wannan jajirtaccen ɗan siyasa, Honorable Adekunle Oluwafemi ya amshi tutar jam'iyyar APC tare da sauran magoya bayansa, mun ji ta bakinsa musamman game da dalilansa na komawa wannan jam'iyya ta APC. A cewarsa, irin gudunmawar da mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Dr. Malam Uba Sani yake kawowa jihar Kaduna, tare da irin ci gaban da yake kawowa da kuma kawar da ƙabilanci a tsakanin mabiya addinai daban-daban, suna daga cikin dalilan da ya sa ya amshi tikiti na komawa wannan jam'iyya ta APC.
Yanzu na bar Labour na dawo APC dumu-dumu as a member. A abu da sa na za APC, da na ga gama zaɓen 2025 by election, na duba na ga ƙoƙari da shi gwamna Uba Sani ke yi, kuma aiki da shi shugaban kasa a President Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake yi. Ya ce wannan party na amana da adalci ne. To bari dawo nan zo ci gaba da aiki da na saba yi da kuma mu zo mu tafi da jama'a a taimake talakawa.
Kuna ganin wannan jam'iyyar za ta iya kai ga gaci shekarar mai zuwa?
In Allah ya yarda, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da shugaban gwamna Kaduna State Uba Sani, in Allah ya yarda, ina da ikini za su ci zaɓe 2027. Duk wani surutu da ake yi na mutane suna bakin ciki, ƙarya suke yi. Uba Sani zai ci zaɓe, Asiwaju zai ci zaɓe in Allah ya yarda. Ina da jama'a sun fi 20,000 a ƙasa. Ina da structure 23 local government. Ina da zone local, akwai zone 1, akwai zone 2, akwai zone 3. Cikin Kajuru akwai structure ya masu ƙarfi inda aka sani da muka yi takara da suka gani guguwan. To akwai jama'a suna na ƙasa. To dukkan su yanzu dama suna jiran gama decamping ne sai a fara aiki lungu lungu, sako sako, Uba Sani Asiwaju sau biyu.
Bayan al'umma mabambanta sun tofa albarkacin bakinsu, to daga bisani kuma ɗaya daga cikin masu kishin jam'iyyar APC a kudancin jihar Kaduna, sannan kuma mai kare maradin gwamnan jihar Kaduna, Sanata Dr. Malam Uba Sani, mai suna Samuel Yashim, ya ce jam'iyyar APC dai ita ce kaɗai mafita a ƙasarmu Najeriya da jihar Kaduna, sannan kuma ya sake fatan alkhairi ga waɗannan jajirtattu da suka amsa a jam'iyyar APC. Yayin da muka zanta da Honorable Samuel Yashim.
Ni ne state chairman ta Uba Salama Support Group for APC, Uba Sani. Tuntuni ma sun fara, sun zo sun same mu, sun fara joining Uba Salama. Mu ne muka zauna muka yi meeting, ya kamata mu karɓe su officially. Mu fara daga ward, daga ward kuma za mu kai su gaba. So mun karɓe su hannu biyu. Dama ita abin da take da kyau kowa zai so ta, ko ba haka ba? APC ta da ba ita ce ta yanzu ba. Tunda yake APC ta yanzu tana da kyau, kawan kowa yana so. Kayan dubi yadda kowa yana ƙoƙari ya shiga ya zama member ta APC ta yanzu, domin APC ta yanzu ta ɗauke kowa da kowa, tana so ta yi tare da ta yi da kowa da kowa. So saboda haka bakin jinin da APC ta da tana da shi, APC ta yanzu tana wanke bakin jinin nan. Shine yasa kaga mutane suna kokowa, suna kokowa zuwa su shiga wannan APC ta yanzu, domin farin jinin APC ta yanzu ba irin kamanninta, musamman shi gwamna mu mai tausayi, mai jin kukan al'umma, shi Sanata Uba Sani. Gaskiya abin da yake yi mana da ya kama APC ya riƙe, abin a zo a gani ne, kuma abin da za a yaba mishi ne. Muna gode ma Allah da ya ba mu irin mutum mai tausayi kamar shi. Saboda haka muna roƙon Ubangiji Allah ya bashi lafiyan jiki, ya bashi ƙarfin jiki, ya ajiye shi. Na biyu zai koma da shi da Asiwaju, so biyu ne za su yi da izinin Ubangiji, ba da iko mu ba.
Kuma mun fito ne da ƙarfin mu da komai namu da abin da Allah ya bamu, mu mara musu baya su dawo sau biyu. Tunda yake sun bamu salama, muna farin ciki, muna kwanciya, mu yi bacci, mu tashi, mu yi komai da komai, babu wani hayaniya na irin da da mun fuskanta a APC ta da. So ai abin godiya ne, wanda ya baka salama, ya baka kwanciyar rai, ka kama shi da ƙarfi ka riƙe.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.